Ikon Allah. Turƙashi. Wasu da yawa suna cewa wai a yanzu yawancin samarin Kannywood da 'yan matan Kannywood sun koma soyayya a tsakaninsu, wanda wasu ma suke cewa ai ba ma iya soyayya suke ba, wasu abubuwa suke na daban, ma'ana sharar bayan fage. Ba don ko ba komai ne yasa suke wannan sharar bayan fagen ba, sai don su nuna wa mutane cewa su fa bata ƙare musu ba, suna kan cin arzikinsu har yanzu. Sai dai ku sani cewa mutane da dama sun riga sun san da cewa a yanzu jaruman Kannywood suna fafa ne kuma suna sa kaya masu kyau ne da motoci masu kyau, ba don komai ba sai don kar a gansu a yi musu dariya. Kuma tabbas wasu idan suka gansu suna yi musu dariya, domin a iya abincin da za su ci za ku ga cewa wasu guraren da dama sukan tambayi nawa nawa ake sai da plate ɗaya na abinci a kamar restaurant ko kuma dai wani gurin sai da abinci, wanda idan har kuɗin ya haura ₦500 wasu da yawa ba sa iya siya. Za su ce bari suna zuwa, ko kuma an kira su a waya ko dai wani abu makamancin haka, su saka yi su koma gefe. Sai dai kuma mutane da yawa sun fahimci hakan. Hakan ne yasa wasu ba sa iya zuwa cikin mutane su zauna su yi rayuwa, domin idan suka zauna suka yi rayuwa a cikin mutane tabbas za a gane halin da suke ciki. Wasu sukan je su ɗauko ofe ɗin mota ko waya ko kuma suturar da za su sa domin su je guri su yi ƙarya a san cewa wasu suna da su alhalin ba su da shi. Akwai wani babban jarumi a masana'antar Kannywood wanda rigima ta haɗa shi da wani bawan Allah wanda yake bashi hayar mota da kuma kaya, kai har ma da waya. Wanda wannan jarumi ya roƙi wannan bawan Allah ya bashi ofe ɗin mota da kuma kaya, kai har ma da waya, wanda suka yi yarjejeniya a rubuce kan cewa mota zai ara mishi ita akan ₦55,000 tsawon kwana 2. Sutura kuma da zai sa tun da kala uku ce, zai ara mishi duk guda ɗaya akan ₦5,000 5,000, kun ga ₦15,000 kenan. Sannan wayar da zai riƙe za a ara mishi akan kullum kan ₦3,000 3,000 tsawon kwana 2, kun ga ₦6,000 kenan. Wanda da aka duba aka ga cewa har hulan ma da ya ara da takalmin da ya ara, wanda su ma duk ofe ya karɓe su a gurin da yake karɓar wannan ofe ɗin. Wanda ya karɓi wannan kaya ne domin ya je yi wata ƙarya da shi, domin gurin da zai je babban guri ne kuma gidan biki ne. Wannan yana tunanin cewa idan har ya je gurin nan tabbas zai samu wani abu wanda kuɗaɗe zai samu da yawa, wanda zai zo ya biya wannan bashi kuma har ya sa wasu a cikin aljihun shi. Sai dai kash, masu iya magana sukan ce rashin sani ya fi dare duhu. Wannan abu ne ya matuƙar bashi mamaki, ba komai ne ya bashi mamaki ba, sai dai da ya je inda ije haka ya dawo. Sai ma kuɗinsa da ya ciwo a gurin, wanda tabbas wannan abun ya yi matuƙar baiwa wannan jarumi mamaki sosai. Kuma ba komai ne ya bashi mamaki ba, sai don wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Ya tunanin cewa idan ya je za a bashi kuɗin sallama domin shi babban jarumi ne shi a masana'antar, sai ya ga cewa ai da ya je ko ta shi ma ba a yi. Sai dai kawai wasu su ce don Allah mu yi hoto, wasu su ce don Allah ya zan nima in fara shiga wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan idan a misali a ce aka je guri sai a ce ai shi zai biya kuɗin, ba ma a biya mashi ba. Hakan zai zare kuɗi a cikin aljihunsa ya biya ba don komai ba sai don babu yanda zai yi. Idan ya ce ba shi da kuɗi to fa tabbas zai ji kunya matuƙa. Idan kuma ya ce yana da kuɗi, ba sai na faɗa ba. Bayan wannan ƙarya ta riga ta gama ƙarewa, ya dawo gurin wannan bawan Allah da ya karɓi wannan kuɗi. Ya ƙari kuɗi a gurin shi da moto da agogo, takalmi, riga har izuwa wando. Wannan bawan Allah ya ce ina kuɗin da muka yi magana da kai? Ya ce don Allah ya yi haƙuri, ba don komai ba sai don wallahi bai samu kuɗi ba, amma ya bi shi bashi tunda ba yau suka fara wannan harka ba, da yarda Allah suna ana ƙara samun wani insha Allahu za su warware. Ya ce haba, wannan magana kama ajiye ta a gefe. Ka sani cewa motar nan da muka yi da kai da wannan kaya gabaki ɗaya kwana 2 muka yi da kai, amma kwana 3 sai da kai kwana 3 sannan ka kawo mun, kuma kawo mun ɗin da kai na kikkira wayanka ya fa irga ka ki ɗaga mun waya. Sannan bugu da ƙari ba irin neman da ban yi ma ba A faɗin jihar Kano na neme ka na rasa. Da ƙyar da ƙyar da bin abokai da 'yan uwa da mutanen arziki, da ƙyar na lalubo inda kake na zo na same ka. Kuma sannan yanzu ka ce mun baka da kuɗi, kai ma ka san ai wannan abu ba zai yiwu ba. Da haka yanzu ba zai taɓa yiwuwa na rabu da kai ba, dole sai ka cike min kuɗi na cash, ka bani na dafe, sannan zan rabu da kai. Idan kuma ba haka ba, to wallahi tallahi ma'aikata ne za su raba ni da kai. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki sosai da aka ga cewa ana wannan cece kace kace da wannan babban jarumi na masana'antar Kannywood. Lalle kam wannan jarumi ya ce dan Allah dan Annabi a taimaka a rufa mishi asiri, kar a faɗi sunan shi ko kuma kamanninsa ko unguwar da yake, domin ya sanu a wannan masana'anta ta Kannywood. Kuma ba komai ne yasa ya yi hakan ba sai dan kawai yana so ya ga ya kankaro girmansa a wannan masana'anta ta Kannywood. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗan Mama TV domin samun dukkan wasu abubuwa da ya kamata ku samu a wannan masana'anta ta Kannywood.